Ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayan ziyara aiki da zumunci da ya kai a birnin Abuja na tarayyar Najeriya, inda ya halarci taron shugabanni da gwamnoni. A yayin wannan taro dai an tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi bunƙasa sha'anin kiwon lahiya na al'umma, wato musamman ma a wannan lokaci na ɓullar disease na barazanar 'yan ta'adda ta yi wa al'umma katutu a nahiyar ta Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma. Wannan kin ma a taron an tattauna akan matakan da za a ɗauka na ganin cewa an ƙarfafa matakan tsaro domin kariyar lahiyar al'umma. Haka zalika, a yayin wannan taro dai shugabannin na ƙasashe za su ɗauki ƙwararan matakai na ganin cewa an kawo ƙarshen rikicin siyasar da ake fama da ita a ƙasar Gine da ƙasar Mali. Har wa yau dai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya yi wata ganawa a fadarsa a yau da wata muhimmiyar tawaga da ta fito daga tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Zamfara. Jihar Zamfara dai mai iyaka da wato jihar Maraɗin ƙasar Nijar. Dukkanin wa'annan Maradu Matawalle ya yi mana ƙarin haske akan makasudin ziyararsu a nan ƙasar ta Nijar.
Sai domin mun samu haɗin kan shi shugaban ƙasa da kuma jami'an tsaro cewa a shirye suke a koyo shi, kuma ya ba da dama da cewa duk wani gudunmuwa da ake nema daga Najeriya da kuma jihar Zamfara, to ya ba su jami'an tsaro dama su ba da tasu gudunmuwa, kuma mu a namu ɓangare za mu ba da tamu gudunmuwa da mu a gwamnatance da kuma a jami'an tsaro na Najeriya, domin mu ga cewa mun fatattaki wannan 'yan ta'adda da ke addabar a Nijar da kuma Najeriya.
A ci gaba da labaran namu a wannan karan, sai mu sanar da ku cewa shugaban majalisar dokoki Alhaji Hussein Omar shi ma ya dawo gida birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, bayan amsa goron gayyatar da ya yi a birnin Istanbul na ƙasar Turki, da ya halarci taron 'yan majalisar dokoki. Shugaban gwamnati, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, ya sauka a jihar Diffa, inda ya samu tarbo na musamman daga hukumomin jihar ta Difa da ma al'ummar garin. Ana ta mishi lale marhaban tun daga hilin jirgin saman na Difa. Bikin buɗe shagulgulan sallar ta Difa Ingila, Alhaji Bizu Abubakar ya halarta.
Mai sunan zaman lumanar ƙasa, wato Concorde kenan a turanci, aka ba da odar soma shagulgulan wasannin sallar ƙasa ta jamhuriya karo na 63. Talakawa sassaucin rayuwa a cikin halin tsaro ƙaƙƙarfa da kuma ci gaba tabbatacce. Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou na shekara ta 2021. Sabgar ta soma ne da jeren défilé na tawagogi daban-daban na 'yan wasanni da suka zo daga jihohin ƙasar nan baki ɗaya. A sahun gaba an soma ne da mambobin kwamitin nan da ya tsara ita wannan sallah ta Difa Ingila. Sannan tawagar 'yan wasan jihar Agadez suka biyo baya. Daga nan sai ga tawagar 'yan Dosso da suka zo da irin nasu shirin. Sannan kuma aka tarbi tawagar 'yan Maraɗi su ma da suka shigo da wata rawa irin ta takkai.
Sannan sai ga tawagar 'yan wasan Yamai, bayan su sai tawagar 'yan Tawa, sannan 'yan Tilaberi suka maye bayan su. Daga nan sai aka yi lale marhabin da tawagar 'yan yankin Damagaram, inda a ƙarshe kuma aka tarbi tawagar 'yan Difa mai masaukin baƙi. Waɗannan tawagogin guda takwas dai a tsakaninsu ne za su fafatawa a cikin wasanni na motsa jiki da kuma na kaɗe-kaɗe da raye-raye da wake-wake a duk tsawon wannan sallah. Bayan fatihar da aka yi domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a ƙare wannan taro lahiya cikin aminci da kuma fahimtar juna tsakankanin 'yan ƙasa, an kuma gudanar da wani wasanni iri-iri masu ƙayatarwa da kuma ƙara nishaɗi, waƙoƙin da suke bayani da kuma jan hankalin jama'a akan muhimmancin wannan sallah ga ƙasarmu da kuma irin yadda wannan sallah ta ba da dama ga jihohin ƙasar nan gine-gine da kuma gyaran gari mai yawa waɗanda suka taimaka wajen kyautata halin rayuwar al'ummar da ke cikin yankunan, kamar yadda Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya zayyana a cikin jawabinsa, inda ya ƙara tabbatarwa duniya cewa waɗannan shagulgullan ire-iren waɗannan salloli na jamhuriya da aka samu gudanarwa a Nijar gabaki ɗaya sun taka rawar gani sosai wajen ƙawata manya-manyan biranenmu da kuma samar musu da gine-gine irin na zamani, hikimomi daban-daban waɗanda suka taimaka ma gwamnati wajen ƙara tabbatar da sha'anin tattalin arzikin jihohin da kuma sauran abubuwa na more rayuwa. Mu tunatar muku da cewa dai kafin wannan jawabi na firaminista, sai da Madam Asma'u Kanta, mayar ta garin Difa, ta yi nata jawabin na lale marhabin ga jama'a tare da shan alwashin cewa za ta kula da duk gine-ginen da garin Difa ya samu ya amfana da su a albarkacin wannan sallah ta Difa Ingila. Daga nan sai gwamnan jihar ta Difa, cewa da Isa Lemin, shi kuma ya shigo da nasa jawabin, inda ya kai gaisuwa ta musamman da kuma jinjina ga duk ilahirin mahalarta wannan sallah. Sannan ya ce kasancewarsu a garin Difa albarkacin wannan sallah wata babbar shaida ce da ke nuna amincin su ga jihar Diffa, musamman ma ga garin na Difa da al'ummarsa, da kuma irin yadda za su ƙarfafa danƙon zumunci tsakankaninsu da al'ummar yankin Difa, tare da taya al'ummar irin jimamin da ta shiga dangance da kuncin da ta samu kanta a ciki yau da 'yan shekaru a sanadiyar ta'addancin da ta sha fama da shi. Amma kawo yanzu, in ji gwamna Isa Lemin, ya ce wannan abin duk ya kau, zaman lafiya, kwanciyar hankali, aminci ya dawo a yankin jihar Diffa ga baki ɗayanta. Dangance da sha'anin tsaro, ya ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi ruwa ya yi tsaki domin tabbatar da haka. Yau watanni 6 kenan da ya zo a nan yankin jihar Diffa domin kafa wannan tarihi mai muhimmanci wanda ya nuna ma duniya cewa jihar Diffa a halin yanzu lamun lafiya take cikin kwanciyar hankali da walwala. Al'ummomi waɗanda suka samu kansu cikin wannan matsala dalilin tashe-tashen hankula, gwamnan jihar ya bayyana cewa a halin da ake ciki yanzu mafi yawansu duk sun koma a gidajensu. Nan gaba ba da daɗewa ba waɗanda suka saura su ma za a ɗauki matakan da suka dace domin ganin cewa kowa ya koma a garinsa, a gidansa, kuma sun ci gaba da gudanar da ayyukansu na rayuwar yau da kullum. An saurari jawabi na shugaban kwamitin tsara wannan sallah ta Difa Ingila, cewa da Abdu Lawan Maruma, wanda shi kuma ya yi fashin baki sosai da sosai akan ayyukan alheri da ayyukan gyaran gari na birnin Difa waɗanda Difan ta samu albarkacin wannan sallah. A ƙarshe mu sanar da ku cewa an rufe wannan taro ne na yau da wani babban wasan kwaikwayo da kuma kiɗe-kiɗe wanda aka shirya akan labarin wani aure na waɗansu matasa tubasan juna. Auren da aka sha ɗage sabgar ɗaura shi dalilin rashin kwanciyar hankali wanda al'ummar yankin take fama da shi. Amma bayan da zaman lafiya da kwanciyar hankali suka dawo, yau an tabbatar da wannan auren kuma an gudanar da shi akan shagulgulla irin na al'adun gadin-gadin na yankin Difa.
A dangance da shirye-shiryen wannan sallah ta Difa Ingila, akwai wata alkarya da ake yi wadda ake ce da ita Fantaziya. Ita dai wannan alkarya ta Fantaziya babbar alkarya ce wadda aka yi gadonta tun iyaye da kakanni. Akan haka ne abokin